Shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani ya tada tawaga ta musamman daga ƙasar Nijar zuwa babban birnin ƙasar Libya, Tripoli, a yau 17 ga watan 7 shekara ta 2024 domin gudanar da wani babban taro wanda ake yi a cikin birnin na Tripoli, babban birnin ƙasar ta Libya. Wannan tafiya dai tana da nasaba da yadda ƙasar ta ɗauki wani mataki na kamen 'yanci rani da kuma wulaƙanta su a cikin ƙasar gabaki ɗaya. Biyo bayan kiraye-kirayen da al'ummar na ƙasar Nijar ɗin suka yi ta yi a lokacin da ake gudanar da wannan kamen, musamman ma akan matsi da suka yi ta fuskanta daga hukumomi na ƙasar ta Libi masu gudanar da wannan kame. Tawagar ta haɗa da su Colonel Abdurrahman, wanda yana ɗaya daga cikin makarrabai na gwamnatin CNSP, wanda su ne aka tayar domin su je su halarci wannan taron da ake gudanarwa a cikin ƙasar ta Libi. Wannan dama ce a gare ku 'yan Nijar mazauna ƙasar Libi wadda za ku iya bayyana ra'ayoyinku da kuma abubuwan da kuke fuskanta da wanda suke ci muku tuwo a ƙwarya lokacin da kuke ganawa da gwamnatoci da wakilai na gwamnatin CNSP a cikin birnin na ƙasar. Kuma wannan mataki da aka ɗauka zai taimaka ma ƙasar ta Nijar domin mayar da 'yan ƙasar ta wanda suke wasu ƙasashe, musamman ma ƙasar ta Libi wanda a halin yanzu ake fuskantar mummunan matsi na kame da kuma wasu takure-takure wanda gwamnatin ta ƙirƙiro domin takura ma 'yan cirani, musamman ma na ƙasar ta Nijar wanda suke zaune a cikin ƙasar. Wasu bayanai sun nuna cewa wannan aike ne aka yi na je ka gani da ido, wato aike na shaidarwa da kuma gani da ido domin a ga wasu irin mutane ne suke cikin ƙasar ta Libi da kuma wani mataki ya kamata a ɗauka lokacin da za a dawo da su cikin gida. Wasu bayanai dai sun nuna da cewa wannan zuwan da aka yi shine wanda zai ba da dama a samu nasarori wanda za a yanke hukunci akan ko a saki wanda aka kama ko kuma a ba su izini su kwaso 'yan ƙasarsu ta hanyar da ta dace zuwa gida. Idan kuma an samu nasara na cimma matsaya akan a bar 'yan Nijar ɗin su zauna a cikin ƙasar, to za a ƙirƙiro wasu takardu wanda za su ba ma 'yan ƙasar, wanda za su ba ma baƙin ciranin zaune zama a cikin ƙasar ta Libi domin gudanar da abubuwan da suke yi na yau da kullum. Kowa ya sani da yawancin 'yan ƙasar Nijar wanda suke zaune a cikin wannan ƙasashen suna da ƙaramcin cika ƙa'idojin zama a ƙasa, wato hanyar shiga da fasfo, sai dai kuma shi kanshi fasfo ɗin ba wani balar gare shi ba, wato ba shi da wani ƙarfin matsayi a wajen hukumomin gwamnatin ƙasashen Larabawan wannan. Hakan ya sanya 'yan ƙasar ba su cika yin amfani da shi ba domin tafiye-tafiye, musamman ma cikin ƙasashen Larabawa. Wannan tafiya dai tafiya ce ta musamman wadda gwamnatin CNSP ta shirya domin samar da mafita akan 'yan ƙasar ta wanda suke zaune a cikin wasu ƙasashe. Haka ya zo daidai lokacin da gwamnatin take ƙoƙarin su ƙara yawan hukumominta a cikin ƙasar tata, wato hukumomin soji. Ba mamaki wannan tawagar da ta je za ta diba yanayi da kuma yadda za ta yi ta kwaso 'yan ƙasar ta wanda suke cikin wasu ƙasashen. Daga baya kuma za a zaɓi wasu daga ciki domin saka su cikin ayyukan tsaron ƙasa, wato za a kwashe su daga nan a sanya su cikin aikin soji matuƙar kana da niyya kuma ka cancanci a ɗauke ka. Wannan babban abin farin ciki ne kuma manuniya ce wadda take nuni da cewa gwamnatin CNSP gwamnatin talakawa ce. Domin irin hakan ba kasafai ta cika faruwa ba lokacin da ake gudanar da mulkin farar hula. Din kiraye-kirayen da wasu za su yi a cikin wasu ƙasashe, to da wuya su samu wata kyakkyawan taimako daga gwamnati lokacin da suke cikin matsantsalu. Idan ba ku manta ba, wata shekara da shekaru a cikin ƙasashen Larabawa, musamman ma irin ƙasar Algeria, mazauna cikin ƙasar sun yi ta famar shan matsi da suka da kuma takura da matsin lamba a lokacin da suke zaune a cikin ƙasashen Larabawa, musamman irin ƙasar Algeria, sai dai ba su samu wani abu ba daga gwamnati ko tallafi ko kuma irin wannan taimako daga gwamnati. Sai dai kuma nan gashi cikin ƙanƙanin lokaci gwamnatin ta amsa kiran da 'yan ƙasar ta suka ringa yi a cikin 'yan kwanakin da suka gabata, wanda ta tada tawaga ta musamman zuwa cikin ƙasar ta Libya. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku, shin a cikin wannan abubuwan guda biyu da ake ƙoƙarin yi na dawo da 'yan ƙasar zuwa ƙasarsu ta ainihi, a kuma sanya su cikin aikin sojoji da kuma a samar wasu takardu na musamman wanda za su ba ma 'yan ƙasar damar zama a cikin ƙasa. Ku bayyana mana ra'ayinku a kai, wanne kuka fi so a cimma matsaya da kuma da tsakanin gwamnatocin guda biyu, da gwamnatin Nijar da kuma gwamnatin ta Libi. Dukkan su dai duk wanda aka cimma abu ne wanda zai taimaka sosai. Amma na san yawanci matasa sun fi sha'awar shiga aikin taimaka ma ƙasa, wato aikin soji, domin su taimaki ƙasarsu su kuma samu damar zama a cikin ƙasarsu, inda za su zauna da cikakken 'yanci gaban 'yan uwa da aminansu.
Zandar TV Pentka ce ta shirya muku wannan labarin. Kar ku manta da subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.